Muhammadu Rasulullah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Ya Ahmad Sani, ni ko a yanzu begen ka na ɗauko, ga baituka na da na aiko, ya wanda kai ke da fifiko, ya wanda.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, fatan za a kasance tare da mu. To kamar yadda dai muka ji malam ya karanta mana waɗansu mutane waɗanda suka tura ma Imam Hussein alaihi salam takarda akan cewa suna tare da shi, kuma suka wayi gari cikin mayaƙan shi. To kuma har yau malam ya karanta mana maganan da ake cewa wai Imam Hussein ya nemi ya koma Makka, wanda karatu ya tabbatar mana ba haka ba ne. To insha Allahu sai tambayan mu na gaba da zani waje hama malam ita ce, akar makalla, shin maganan da ake cewa Yazid bin Muawiya a lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya yi shahada an ce ya yi baƙin ciki sosai akan kashe Imam Hussein. To muna son mu ji maganan ta inganta ko kuma dai abin nan ne dai kamar yadda aka saba faɗin maganganun ne ba su da inganci.
To Malam Mustapha, shi ma insafi da adalci ga kuma duk mutumin da ya saba karanta zantukan Ibn Taimiyya da sauran salafiya, tare da dukan girmamawa, zai tarar da cewa ba su da amana ta naƙalto zance.
Na'am.
Sukan yi magana ne sama-sama, wasu wani lokaci wasunsu da gangan suke yi, wasu kuma sakamako ne na rashin bididdigin al'amura.
Al'amura. Na'am.
Amma insafi da adalci ga duk mutumin da yake karanta littattafansu ko yake sauraron jawabansu, zai tarar da cewa akwai irin wannan rashin amana ɗin ta naƙalta abu ko ta jingina ma wasu mutane wani abu.
Ta ilimi,
Wannan kuma ƙaramin misali, waɗannan abubuwan da muke bahasi a kai kama daga farkon shirin har zuwa yau ɗin nan, abu nawa ne suka ce kaza ne ya bayyana cewa ba haka ba ne.
Akan su, Bincike ya tabbatar da ba haka ba. Na'am.
Wannan ya har ya zama al'ada. Wannan yasa tare da dukan girmamawa, duk abin da suka ce limamin salafiya, wahabiyya, Ibn Taimiyya ya faɗi, ko ina karatu na ga ya faɗi, tashin farko na kan sa mishi alamar tambaya, komai kyawun wannan abin, Malam Mustapha.
Tun daga waɗancan sun gabata.
Saboda ƙa'ida shine mutumin da ya zo ya ce ma akwai, ka duba babu. Gobe ya ce akwai, ka duba babu. Gata ya ce akwai, ka duba babu. Ƙa'ida ta duniyar karatu tana faɗin, tana cewa menene? Duk abin da wannan mutumin ya faɗi, kai mishi alamar tambaya, sai ka tabbatar akwai
Duk sanda zai faɗi yanzu kai a sa tambaya. Na'am. ko babu. Na'am.
A zantukan da muka karanta na malaman salafiyya, musamman Ibn Taimiyya, ya yi ishara da nuni da cewa Yazidu ya yi kuka a lokacin da aka ba shi labarin kisan Imam Husaini alaihi salam, wanda zahiri kamar yana so ya faɗi Yazidu ya yi baƙin ciki ne da kashe Imam Husaini alaihi salam.
Imam Hussein.
Wa illa mujarradin ya yi kuka, idan kukan ba na baƙin ciki ba ne, Bai da wani fa'ida a kawo mana shi a ce ya yi kuka.
To bai da fa'ida. Sosai sosai.
Kuma ba kowane kuka ne sunan shi kukan baƙin ciki ba.
Na'am, akwai kukan murna.
Akwai kukan da ba na baƙin ciki ba ne.
Kamar na yadda aka saba. Na'am.
Kaga akwai kukan da ba na baƙin ciki ba.
Sosai sosai.
Wanda kuma ƙa'ida tana hukunta cewa Ibn Taimiyya da salafa wanda suke faɗin irin wannan zantukan nashi su yi bahasin da ya dace da duniyar karatu.
Na'am. Na'am.
Su kawo iya abubuwan da malamai suka kawo kan wannan maganar. Sannan in rajjahawa za su yi, ɗaukar wani ra'ayi za su yi, su ɗauka shi ma akan asasin dalili da hujja. Ba wai kawai ya zama an saki magana a saman iska ba.
Na'am, ko dan ya dace da abin da nake so kawai bari in rinjayar da shi.
Ƙada'an, Saboda Ibn Taimiyya da duk abin da ya mallaka na ilimi da ƙarfi, sai ya kare Banu Umayya, wanda ka ce wani Aiko shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wasiya ne da a kare Banu Umayya.
Na'am.
Kariyar da Ibn Taymiyya ya yi ma Banu Umayya, da za mu kaddara cewa manzon Allah ya yi umarni da kariyar, da ba zai yi musu kariyar da ta wuce wanda ya yi ba. Amma da gaske ne Yazidu ya yi kuka kamar yadda Ibn Taymiyya ya yi ishara, kuma kuka na baƙin ciki.
Ko bai yi kukan ba.
Yawa yan uwa masu kallon mu su lura, ya yi kuka kuma kuka
Ba na bakin, ba na jin daɗi ba.
Za a taimaka a haska muna wannan ibara ɗin. Yana cewa lamma qatala Ubaidullah ibn Ziyad al-Husayn ibn Ali alaihi salam wa bani abihi, ba'atha bi ru'usihim ila Yazid ibn Muawiya, fasarra bi qatlihim awwalan wa hasunat bidhalika manzilatu Ubaidillahi indahu. ثم لم يلبث إلا قليلا حتى ندم على قتل الحسين. Wannan marubucin littafin yake cewa a lokacin da Ubaidullahi ibn Ziyad ya kashe Imam Husaini alaihi salam da kuma sauran dangi da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sauran 'ya'yan Imam Ali alaihi salam, ya tura da kawukansu zuwa ga Yazidu dan Muawiya. Wasu malaman tarihin suka ce Yazidu shi ya rubuta wasiƙa cewa Ibn Ziyad ya tura mishi da kawukan su Imam Husaini alaihi salam. A ga mutumin da yana baƙin ciki da kisa, ba buƙatar ya ba da umarnin a tura da kawuka.
a tura mishi kanun waɗanda aka kashe, na'am.
Ya ce a lokacin da aka tura da kawukansu, ya yi farin ciki da kashe su a farkon al'amari. Kuma wannan ya janyo matsayi na Ubaidullahi Ibn Ziyad ya ƙara tabbatuwa a gurin shi. Wato ya je wannan aikin ya sanya Ubaidullahi Ibn Ziyad ya ƙara samun kusanci a gurin Yazid.
Ya ƙara samun kusanci.
Yake cewa sai dai bai jima ba akan wannan farin ciki ɗin, ba tare da daɗewa ba ya fara dana sanin me yasa ya kashe Imam Husaini alaihi salam.
Hussein alaihi salam, na'am.
Wannan ne ya janyo ya rinka faɗin waɗannan abubuwa ɗin. Wannan ya janyo ya faɗi wannan maganar da Ibn Taimiyya ya dogara da ita, wadda Salafawa suke raddadawa, ba dan ita ba Imam Husaini alaihi salam bai da uzuri, cewa ya ce Imam Husaini ya ce ya bari ya koma Makka, ko ya kawo shi gurin Yazidu, ko ya zama ya je wani sugur daga cikin sugurin musulmin.
Ya je wani abu
A bayan Yazidu ya yi nadama ɗin, sannan yake kawo wannan maganar wai Imam Husaini alaihi salam ya ce a yi mishi wannan. Wannan zancen da muka nakalto yana ishara da nuni da cewa Yazidu a farkon al'amari ya yi murna da farin ciki.
Ya yi murna da abun, na'am.
A ina wannan maganar ta zo? A Tarihu Tabari, marubucin littafin Muhammad Ibn Jarir Tabari, Abu Ja'far, bugun littafin na Darul Kutub Almiya ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1407, juzi'i na 3, shafi na 365. Wannan zancen na Imam Tabari yana ishara da nuni da cewa Yazidu ya yi farin ciki a farkon al'amari, illa kawai da ya zama cewa ya janyo mishi baƙin jini a cikin al'umma, kamar yadda shi kan shi Yazidin ya faɗi cewa da mumini da fajiri da bawan Allah da shaƙi duka suna zagin Yazidu akan wannan aikin da ya yi.
Na'am, saboda kowa ya tabbatar da cewa kisan Imam Hussein kuskure ne babba wanda shi Yazidu ya faɗa.
Babban Wanda Yazidu ya faɗa, balma ba Yazidu ya faɗa ba, ya bar ma Banu Umayya gadon shi da har duniya ta tashi ba wanda ya isa ya goge ma Banu Umayya wannan alamar tambaya ɗin.
Banu Umayya.
Kuma mun karanta shi yasa ɗan Yazidu yake cewa idan duniya alkhairi ce, abin da yake cikin ta mun samu.
Na'am, shi Muawiya na biyu kenan.
Muawiya na biyu. Wannan kuma insafi yana daga cikin hadafin Imam Husaini Shine ya samar ma da Banu Umayya alamar tambaya, saboda bayan Allah masu zuwa al'ummar manzon Allah su zama Imam Husaini ya bar musu wata hanya da za ta zama sanadi na bincike akan su wane ne Banu Umayya.
alaihi salam. Mhm. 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 Na'am. Tunda duk lokacin
Me yasa waɗannan mutanen za su zo su kashe ɗaya daga cikin shugabannin samarin aljanna?
gabanin, na'am, kuma sadda suna addinin musulunci.
Me yasa za su nemi ƙarar da zuriyar manzon Allah?
Na'am.
Ya aka yi waɗannan mutanen suka kashe zuriyar manzon Allah?
Mhm.
Da wani dalili suka kashe zuriyar manzon Allah? Wannan wata alamar tambaya ce da Imam Husaini ya bari, wanda ihu da kuwar salafiyya, wahabiyya, izala, bainal qausaini ba su isa su goge wannan alamar tambayar ba.
Na'am.
Kuma ba wani dala, ba wani kuɗin man da ya isa ya goge wannan tambayar.
Na'am.
Duk wani mai hankali, mai girmama hankalin shi, wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya yi tambayar me yasa ya aka yi aka kashe jikokin manzon Allah irin wannan kisa, kisan gilla.
Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan kuma Imam Husaini alaihi salam ya bar ma mutane hanya ce ta farko akan su tashi su yi bincike.
Na'am. Sosai.
Me yasa za a yi maki iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin wannan kishan? Kuma duk wani cewa za a yi al'umma kar ku karanta wawa ila akiril qa'ima, wallahi sai dai mutum ya kwana ya mutu da tambaya a kwakwalwar shi, amma ba dan ya gamsu ba.
Na'am. Mhm. Duk da, na'am, duk da ana cewa wa kaffu amma shajara.
Ko da ana cewa kar ya karanta, ko da ana cewa, amma a kwakwalwar shi zai ga lalle akwai buƙatar in san me yasa aka yi ma jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin wannan kisa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alhali a doron ƙasa ba wani mai karɓa sunan ɗan ɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam in ba Imam Husaini ba.
Mhm.
Bal ma kamar yadda malaman tarihi suka yi ishara kakab, a zuriyar manzon Allah maza ga baki ɗaya mutum uku suka yi saura.
Na'am. Mhm. Na'am.
Da Imam Sajjad, da Hassan Musanna, da kuma Imam Bakir alaihi salam.
Na'am. Mhm.
Kaga 'ya'yan Imam Husaini mutum biyu suka yi saura.
Na'am.
'Ya'yan Imam Hassan mutum ɗaya yi saura, wanda shi ma a cikin jini aka tarar da shi, an ɗauka ya mutu.
Na'am. Mhm.
Lokacin wasu suna cewa a ƙaratar da shi, wasu suna cewa lala a ƙyale shi, ma kun bar shi mutuwa zai yi da kanshi. Aka ce kawai a ɗauko shi a jefo shi a cikin kamanmu.
Na'am.
Wannan ya sa zuriyar Imam Hassan alaihi salam ta wanzu.
Na'am. Na'am.
Imam Husaini zuriyar shi ta wanzu ta hanyar Imam Sajjad da Imam Bakir.
Mhm.
Ba wani mai hankalin da zai ji wannan bace sai ya tambaya me yasa aka yi ma iyalan manzon Allah haka.
Na'am. Na'am. Kuma ya kasance duk a lokaci guda, a yaƙi guda aka taru aka musu wannan aiki.
A lokaci ɗaya malam, a lokaci ɗaya, ba wai an rinƙa bin su ɗaya bayan ɗaya ba ne.
Na'am. Mhm, mhm.
Wannan alamar tambaya ce, kuma yana daga cikin sirrin da ya sa salafiyya wahabiyya suke ta ihu sai sun tsarkake Yazidu, saboda sun san matuƙar ya tabbata Yazidu ya yi,
Na'am. Na'am. To alaman tambaya ce ga Banu Umayya ƙatiba.
alamar tambaya za ta gabaki ɗaya mana, saboda za a cewa ya ɗora Yazidu, ya baban shi ya ɗora shi.
Na'am. Mhm. To shi kuma ya san irin haka yake ɗauko shi aza shi?
Wallahi malam Audu, tambaya za a yi ta yi ila masha Allah.
Na'am.
Saboda haka akwai buƙatar da duk abin da suka mallaka su tsarkake Yazid.
Na'am. Yazid, na'am.
Malami na gaba za a taska mana ibara shi yake cewa walamma wasala ra'sul Husaini ila Yazid hasunat hal Ibn Ziyad indahu wa zadahu wa wasalahu wa sarrahu ma fa'ala thumma lam yalbith illa yasiran hatta balagahu bughd an-nas lahu wa la'anahum wa sabbuhum fanadima ala qatl al-Husaini.
Mhm. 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 Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan malamin yake cewa a lokacin da aka isa da kan Imam Husaini alaihi salam zuwa gurin Yazidu, wannan ya janyo Ibn Ziyad ya ƙara samun matsayi a gurin Yazidu.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wannan yasa ya gabari ya ƙara mishi kyautuka da matsayi da abubuwan da yake mashi, kuma ya yi farin ciki da wannan aikin da Ibn Ziyad ya aikata.
Mhm.
Ya ce sai dai bai jima ba a kan wannan al'amarin har ya zama cewa labari ya same shi cewa mutane suna ƙiyayya da shi saboda wannan, suna tsine mishi, suna zagin shi.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan yasa ya yi da na sanin kisan Imam Husaini alaihi salam.
Kenan za mu iya cewa da na sanin shi ya biyo baya ne sanda ya ji mutane suna zagin shi, suna la'antan shi.
Yayyada sosai mana, ai shi yanzu yayi ne saboda ya wanzu akan mulki.
Na'am. Ba wai ya gane kuskuren da ya aikata ba ne.
La, Shi ya yi amfani ya ɗauka kashe Imam Husaini alaihi salam shi ne abin da zai wanzar da shi ya zuwa ga mulkin shi.
Salam. Na'am.
Kamar yadda 'yan uwan Annabi Yusuf sun ɗauka su tura Annabi Yusuf alaihi salam zuwa Misira shi ne abin da zai hana tabbatar wannan mafarkin da ya yi da khalifancin baban shi.
Na'am. Tar wannan halifancin babansu. Na'am.
Sai ya zama wannan hanyar da suka tura shi,
Na'am. Sai zamanto ita ce ma mafi dace ala amrihi walakin aksara nasu la ya'lamun.
wallahu ghalibun sai ya zama Yazidu ya ɗauka mulkin shi zai tabbata ne da kisan Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Bai san kisan Imam Hussein alaihi salam shine tubali na asasi na rugujewar wannan harƙaliyancin da wannan ƙaisarancin da wannan mulkin gado da baban shi ya assasa Muawiya.
Na faɗuwan.
Kuma daga kisan Imam Husaini sarauta ta fita daga gidan Abu Sufyan.
Na'am.
Sai dai a ce wasu daga cikin Banu Umayya sun yi mulki, wanda su ma a ƙarshe jinin Imam Husaini alaihi salam shi ya ruguza mulkin Banu Umayya. Amma daga Yazidu, alu Abu Sufyanu suka tashi.
Da
Wannan mafarkin da muka faɗi Abu Sufyanu yana da shi, Banu Umayya su zama autadul ardi, musamman 'ya'yan shi.
na autadul ard. Na'am.
Daga kisan Imam Husaini alaihi salam wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya naɗa wannan takarda.
Ya yanke wannan gurin na kakansu.
Sosai mana malam. Wanda har yanzu a nan duniya na da wahala ka samu wani yana alfahari shi jinin Yazidi ne ko jinin Abu Sufyan ne.
Na'am.
Amma duniya ta cika da 'ya'yan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Kuma sannan ma kowa jin daɗi yake a nasaba shi ga Imam Hussaini.
Sosai mana Malam Mustapha, sosai mana, wannan abin alfahari ne.
Na'am. Sosai sosai.
Alfahari ne a ce mutum jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan maganar a ina ta zo? Za a haska mana sunan littafin Alkamil fi Tarikh Izzuddin Abul Hasan Ali ibn Abil Karam, wanda aka fi sani da Ibn Athir, wafatinsa shekara ta 630 miladiya kenan. La, wafatin shi zahiri ba miladiya ba ne, wafatin shi ne ko kuma Allah karim da gashi nan Beirut, bugun Daru Sadir a Beirut yake shekara ta 1330.
Na'am. Na'am. Ko kuma ya kasance sanan da aka buga littafin ba.
La, ga shekarar da aka buga littafin nan shekara ta 1385, wanda ya daidai da 1965, juzi'i na 4 shafi na 87.
Na'am. Na'am.
Zahiri kamar akwai kuskure ne, kamar shekara ta wafatinsa shekara 500 da wani abu ne.
Na'am. Na'am.
Allah karim, mu muhim dai kamar yadda yake a nan shekara 630, ban san ko na menene ba suka sanya ma wannan mimun din ba. Wannan a dunkule gurin da wannan magana din ta zo akan cewa ya yi farin ciki akan kisan Imam Husaini alaihi salam.
Na'am. Imam Hussein alaihi salam. Na'am.
Wanda ko a nan muka tsaya Malam Mustapha, ƙa'ida tana hukunta cewa ya kamata salafawa ma za su ci Yazidu ya yi kuka saboda baƙin ciki da kisan Imam Husaini alaihi salam, akwai buƙatar su yi ishara da nuni da cewa akwai saɓani tsakanin malamai.
Imam Hussein alaihi salam. Na'am, ba duk maluma ne suka tafi akan cewa ba ya yi kuka ne saboda wannan baƙin ciki na kisan Imam Hussein.
Ya yi kuka. Balma Malam Mustapha, ƙarinoni da dalilai suna ishara da nuni da cewa kukan da ya yi ko kuma hawayen da suka zubo mishi ba wai hawaye ba ne na baƙin ciki da na sani ba.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Lala, ba su ba ne.
Mhm.
Daga cikin abibiyata, daga cikin mafi farko-farkon a iya bincike na waɗanda suka fara kawo maganar Yazidi ya yi kuka, in muka koma ga tarihin mutanen farko a iya nawa bincike, ba ina cewa wai babu balala, a iya bincike na za ka ga cewa Ibn Sa'ad ne a cikin At-Tabaqatul Kubra ya fara kawo, ko kuma malami a iya bincike na da ya fara ishara da nuni da cewa Yazidu ya zubar da hawaye.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Kubra, na'am. Ya yi kuka. Mhm.
A taimaka a haska mana ibarar shi. Ƙwala yake cewa dama'at ayna Yazid.
Mhm.
Kafin karanta ibara ɗin, bari in yi kulasan abin da ya gabata, musamman da ya zama muna sauri.
Na'am, lokaci kuma shina ta hararen mu.
Cewa me mutumin ya an zo an kawo mishi bushara ne.
Cewa muna yi ma bushara ya kai sarkin musulmai, kamar yadda mai bushara ya ce. Allah ya taimake mu, mun yi fito na fito da su Imam Husaini alaihi salam. A ƙarshe dai ya ba shi labarin mun kashe shi. Bayan ya gama ba da wannan labarin ne, kaga shi mai kawo labarin me ya zo?
A bishara ya zo shi.
Cewa yake ka yi bushara, wato yana kawo labarin farin ciki ne, wanda kaga kada'an ya san cewa Yazidi yana goyon bayan a kashe Imam Hussein alaihi salam, wa illa ba buƙatar ya kawo mishi bushara. So bayan an kawo mishi wannan bushara, a haska muna ibara ɗin. Ƙala yake cewa fadama'at aina Yazid. Wa qala kuntu arda min ta'atikum biduni qatl al-Husayn. Wa qala kadhalika aqibatu al-baghi wal uquqi. Thumma tamassala Yazidu. Wannan ibara ɗin, Ibn Sa'ad yake cewa bayan an gaba kawo mishi bushara, sai ya zama ƙwalla ta zubo a idanun Yazidu. Yazidu ya zubar da hawaye. Sai yake cewa na kasance zan yarda da ɗa'ar ku, amma ba tare da kun kashe Imam Husaini alaihi salam ba. Bayan ya faɗi wannan maganar, sai yake cewa wa kadhalika aqibatul baqi. Wannan shine ƙarshen masu menene?
Masu zalunci.
Masu zalunci. Su wane ne manzon Allah ya kira da alfi'atul bagiya?
To kagan shi Yazidu lokaci guda.
Baban Yazidu ne. Mai kira zuwa ga wutar jahannama. Wannan yana so ya nuna cewa yanzu Imam Hussein alaihi salam ya zama menene?
Shine shugaban fi'atul bagiya.
Ya zama bagi. Wannan kuma shine sakamakon wanda ya raba
al'umma.
Wani abu ƙari da shi Ibn Sa'ad ɗin ya faɗi, a taimaka a haska mana ibarar shi. Yana cewa bayan an kawo mashi kan Imam Hussein alaihi salam, ana ce mai an zo da kan, sai yake cewa walakin rajula lam yaqra kitab Allah tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha
wata zulman tasha.
Bayan an kawo kan Imam Hussein alaihi salam, ja'iri da fajiri da fasikin da ya kawo shi ya gama faɗin kalmomin da ba zan iya faɗi ba, sai Yazidu daga cikin abin da yake cewa lakinnan rajul, sai dai wannan mutumin.
Wa kenan?
Imam Hussein alaihi salam, lam yaqra kitab Allah, bai karanta littafin Allah ba. Menene bai karanta a littafin Allah ba? Yace tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Da Imam Hussein alaihi salam ya karanta wannan ayar, da bai yi abin da yayi ba. Dan Allah dan Annabi, mutumin da yake faɗin irin wannan maganar, zubar hawayen shi za a ce na juyayi ne da baƙin ciki?
Sam, babu alaƙa tsakanin wannan maganan tashi da hawayen shi.
A ina Ibn Taimiyya da Salafawa suka samu yayi baƙin ciki da kashe Imam Husaini?
Sannan kuma lokaci guda yana nasabta jahilci ga Imam Hussein alaihi.
Maulana Yazidu mashayi, yaushe aka haife shi? Yaushe ya shiga a cikin al'ummar musulmi? Yaushe ya rayu da su? Yaushe ya san Alƙur'ani? Balantana ya jingina rashin karanta Alƙur'ani ga mutumin da manzan Allah ya ce da shi da Alƙur'ani ba sa rabuwa. Inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa innahuma lan yaftariqa.
wa itrati lam Yaftariqa hatta yarida alayhi.
Imam Husaini Qur'ani ne natiqun. Qur'ani ne mai magana.
Shine mai fassara Alƙur'ani.
Yake fassara Alƙur'ani. Aikin Imam Husaini shine aikin Alƙur'ani. Wala tarkanu zalamu
ila allazina zalamu fatamassakum an-nar.
Wannan maganar a ina ta zo a dunkule, Malam Mustapha? A Tabaqatul Kubra, Muhammad ibn Sa'ad Alhashimi Albasari, wafatinsa shekara ta 230, ta hakikin Muhammad Abdulkadir a ta bugun Beirut ne, Darul Kutub Al'almiya, bugu na farko shekara ta 1410, wanda ya daidai da 1990, khamisa ta ɗaya, Juzi'i a shafi na 486. Ga waɗanda ba su da khamisa ɗin, suna da ajiza ne, ya zo a cikin mujalladi na 6 ne. Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha, a gurguje za mu iya cewa ita ma wannan maganar ta nuna Yazid ya yi baƙin ciki saboda kisan Imam Husaini alaihi salam tana da gyara. Ya kamata su zo su ɗora ta akan teburin bahasi ne, su yi bahasi da ya dace da duniyar karatu, wanda insafi da adalci za mu iya bugun gaba kan mu a tsaye mu ce wannan maganar ba daidai ba ne. Amma dama kamar yadda muka faɗi, muddai shi yake tabbatar da bayyana wa illa muna da dalilai masu yawan gaske masu nuna cewa Yazid dan Mu'awiya ya yi farin ciki da kisan Imam Hussein alaihi salam. Akwai ƙarinoni na tarihi masu tabbatar da ya yarda da abin da aka yi, kuma abubuwan da muka karanta a baya suna tabbatar da haka, kama da gaba da umarnin shi.
Abin da aka aikata ma Imam Hussein.
Sannan akwai wasu zantuka da dama da suke tabbatar da haka, illa kawai saboda takaitawa ne.
Saboda a taƙaita,
Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha.
To masha Allah, akramakallah, muna godiya sosai da wannan ƙoƙari, fatan Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah, masu kallonmu masu daraja, kun dai ji yadda karatunmu ya kaya da malam. Fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka jiya. To da yake lokacin tafiya hutu yayi, amma kafin mu tahi, a gidan TV Alwilaya Hausa yana ma Shaka Adamu Tsoho Jos ta'aziyyan rashin mahaifiyan shi. Muna taya shi juyayi, Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya karɓi bakuncinta, kuma Allah ya haɗa ta da Ahlul Baiti alaihimussalam, kuma su malam Allah ya ba su haƙurin wannan rashi insha Allahu. To masu kallo, za mu je hutu, sai a dakace mu insha Allah.
Falala.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Aliyu Akbar sunansa saboda kyawun kamanninsa, kamar da ya yi da kakansa ake kiransa da sunansa, ake kiransa da sunansa, da sunansa Ahmadu Sani mai falala.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Na so ka ya Ahmad Sani, ƙaunar ka ce yau ta kamo ni, El-Zakzaky ne ya cazo ni, shi ne na ji yayi bayani,